Abin da duk ya tara su, kai ka ga tun daga ganin ma yanda ake wannan taron. Ɗan APC, ɗan PDP ya fito ya je APC, ɗan wannan jam'iyyar ya zo ya je APC ɗin. Akwai wainar da suke toyawa kuma ba wainar alheri ba ce a cikin wurin nan. Jama'a su baka amana su je su zaɓe ka, su ƙi wasu su zaɓe ka a kan jam'iyyarka, ga sunanta, ga abin nan, ga jama'a sun ƙi wani sun baka, rana ɗaya ka tashi ka canza riga ka koma can, sannan ka ce wai jama'a idan zaɓe ya dawo ni ne fa kun tuna ni ne da muna tare da ku na komo nan wurin yanzu, saboda haka ku kora min gudu. Haba, renin da ake ma talaka a Najeriya ya yi yawa.
Kimiyyar siyasar duniya a kuma guda daga cikin tsofin ma'aikata da suka shekaran jiya suka gajiya. A matsayinka na masanin kimiyyar siyasar duniya, kake kallon tsarin shugabanci da ake gudanarwa a Najeriya a yau?
To, Allah Ubangiji ya juya mana irin wannan tsari. Don dai gaskiya irin yadda waɗannan shugabannin ke tafiyar da Najeriya, mu ba haka muka so ba. An yi kurakurai da yawa a da, mu mun ɗauka idan Tinubu ya zo zai zo ya yi gyara. Zai gyara irin zamantakewar mu a Najeriya, zai gyara tsaro, zai gyara tattalin arziki, a raba mu da wannan mummunan fatara da muke ciki. Shaye-shayen 'ya'yanmu, makarantun 'ya'yan talaka da ake yi, tsoron da muke ji kullum, muna kwana da tsoro, muna tashi da tsoro. Ko dai tsoron za a kashe ka, ko za a sace ka, ko kuma babu abin da yara za su karya da shi da safe. Abin da muke ta fata kenan, Allah Ubangiji ka nuna mana ranar da wannan abubuwan za su ragu. Amma kullum haɓaka, ƙara haɓaka suke. To alhamdulillah, Ubangiji ya ba mu wata dama, baɗi za a sake zaɓe. Za mu sake kuskure. Suna nan sun tara kuɗi da yawa, sun tara 'yan siyasa da yawa, gani suke wannan ita za ta ci zaɓe. Jama'a ke zaɓe, ba 'yan siyasa ba, ba gwamnoni ba, ba 'yan takara ba, 'yan majalisa ba. Talaka ka yi na Najeriya ya daure. Kuma muna gaya ma waɗannan mutane masu tafiyar da mulki, wallahi billahi kada su fara su ce za su yi maguɗi wurin zaɓen nan, don za su kawo wani mummunan tashin hankali a Najeriya.
Dakta, ka yi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. An fara tafiya kwatsam kawai sai ka ajiye aiki. Mene ne faru?
Na fa yi shekara ɗaya da rabi, kai kana cewa kwatsam, kamar na shiga jiya ne na fita yau, na fita gobe. Na yi shekara ɗaya da rabi, na haƙura, na sa ido, na yi gyara, na ce to sababbin ne mutane bari su gani. Ka ba da shawara nan a yi watsi da ita, ka ce a biyo nan a ce a'a, ka ga ɓanna ka ce kar a yi a ce a'a. Ka daure ka ce kila dai akwai wata ne, kila ba su gane ba ne, kila ba su fahimta ba ne. Kuma kai ka san iyakan saninka, ka san abin da ya kamata a yi. Waɗannan mutane sun yi alkawari, za mu yi gyara inda Buhari ya yi kure, za mu yi namu gyaran, za mu gyara Najeriya, za mu yi. Ka ga ba a yin komi kuma da kai da sunanka a cikin wannan. Ko an san da kai ko ba ka, ka sa babban riga ka je ka yi kwalliya ka je kawai ka zauna a villa kana babban mutum. Na da na gaji na ce ga aikinku, wannan tafiyar ba tawa ba ce. Na gode.
Ana ganin ana zargin wannan gwamnatin da nuna ɓangaranci a salon jagorancinta. Shin akwai wannan ɓangarancin?
Ƙwarai da gaske. Ai ba ma wannan ba ma tambaya ba ne. Ka yi lissafi yanzu ka duba irin kuɗin da Tinubu ke kashewa daga inda ya fito, daga Lagos da kudu. Ka duba irin mutanen da ke kusa da shi masu cewa a yi kaza a wurin tattalin arzikin ƙasa, nan ma'aikatan tattalin arzikin ƙasa. Ka duba irin mutanen da ke kusa da shi. Ai ba a ma taɓa gwamnati mai ɓangaranci na ƙiri-ƙiri na duk abin da za ku yi ku yi kamar irin wannan ba.
Dakta, ana ganin cewar talaka bai shirya kawo sauyi a ƙasar nan ba, duba da yadda gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar wakilai suke tafka dan siyasa daga jam'iyyunsu zuwa jam'iyya mai mulki. Ba ka ganin wannan gwamnatin kusan za a iya cewa 'yan siyasan suna gu ɗaya, da wuya a ce an sake kawar da su akan madafun iko?
Ba wani wuya. Su tara kuɗinsu kuma su taru wuri ɗaya. Kuma da yardan Ubangiji haka nan za a yi, a watsar da su taron su. Abin da duk ya tara su, kai ka ga tun daga ganin ma yanda ake wannan taron. Ɗan APC, ɗan PDP ya fito ya je APC, ɗan wannan jam'iyyar ya zo ya je APC ɗin. Akwai wainar da suke toyawa kuma ba wainar alheri ba ce a cikin wurin nan. Jama'a su baka amana su je su zaɓe ka, su ƙi wasu su zaɓe ka a kan jam'iyyarka, Ga sunanta, ga abin nan, ga jama'a sun ƙi wani sun baka. Rana ɗaya ka tashi ka canza riga ka koma can, sannan ka ce wai jama'a idan zaɓe ya dawo. Ni ne fa kun tuna ni ne da muna tare da ku na komo nan wurin yanzu, saboda haka ku kora min gudu. Haba, renin da ake ma talaka a Najeriya ya yi yawa. Kuma ni a ganina ina ganin tura ta kai bango da yardan Ubangiji. Sai wannan demokradiyya ɗin tsarin shi shine a ba talaka dama ya canza gwamnatin da bai gamsu da ita ba. To ina ganin kamar lokacin ya zo.
Saƙonka na ƙarshe ga talakan ƙasa.
Ana so a ci gaba da yanda ake yi, a baka kuɗi ko a yaudare ka, ka kawo mutane masu cika burin kansu 'yan siyasa. To buɗe ido, in ma dole ne sai ka amshi kuɗinsu, je ka jefa ma wani ba waɗanda ba waɗannan wanda su. Duk wanda ya baka kuɗi to maƙiyinka ne. So yake yi ka bashi kuɗi ya koma ya ci gaba da ɗiban kuɗinka. Kuɗinka ne dama aka ɗauko aka kawo. A kiyayi irin waɗannan mutanen masu guje-gujen nan suna zuwa sun cunkusu ɗaki ɗaya. Na ɗaya dai tun kafin a yi zaɓe za ka gani Ubangiji zai fallasa su, zai watsa su. Don isu isu garin rikicin ni ne, ni ne, ni ne za ka gansu a waje. Kun kuma an je zaɓe suna ganin sun kwashi kuɗin Najeriya sun tara biliyoyi ko tiriliyoyi. To mu ma 'yan siyasa, mu ma talakawa masu ƙuri'a mu nuna musu wallahi akwai iyaka kuma an kawo.